Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin ci gaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Da safe misalin ƙarfe 6:30 Hina ta tashi daga bacci. Bayan ta yi sallan asuba ta gyara bedroom ɗinta da falonta tare da sanya turaruka masu ƙamshi. Ƙamshi kawai yake tashi, ta shiga cikin bedroom ɗinta ta feso wankanta. Ta fito da towel a jikinta, da wurin dressing mirror ta nufa, ta zauna a saman chair ke fuskantar madubin. Bayan ta zauna, lotion ɗinta ta fara shafawa cikin sanyin jiki da nutsuwa. Ta jawo kayan cosmetics ɗinta, ta fara tsara kwalliyanta mai kyau da gani. Ta fara shafe-shafenta har ta kammala makeup, sannan ta nufi wurin wardrobe ɗinta, ta janyo pant da bra, ta sanya, ta ɗauko Arabian gown ɗinta baƙi mai ado da flowers ta sanya. Ta sanya ‘yan kunne red, sannan ta sanya flat shoe ɗinta shi ma red. Ta feshi jikinta da perfumes masu shegen ƙamshi. Cikinta ne ta je ya yi ƙara, ya yi ƙugin yunwa, alamar yana neman agaji. Hina ta fito daga cikin room ɗinta, ta shiga cikin falon, za ta wuce kicin, ta iske ya Majid zaune. Zaune yake da guntun wando da ƙaramar riga ta shan iska. A gabansa laptop ce, yana aiki da ita yana ciccike wasu takardu. Kamshin turaren Hinat ne ya yi masa sallama, ya ɗago kansa ya kalle ta. Sai da murmushinsa ya ɗauke na wucin gadi saboda kyawun da Hinat ta yi. Ta yi masa matuƙar kyau, tamkar ya sace ta ya gudu. Hinat ta haɗu tamkar iyar Larabawa. Yana ganin ta ya fara da murmushinsa da farin cikinsa ya ce, "Hinat, sai yanzu kika tashi daga baccin ne? Kin tashi lafiya?" Rahina ta dubi Abdulmajid da fararen idanunta, sannan ta juyar da kanta tare da yin banza da shi, bata yi masa magana ba. Kicin ya ga ta nufa, ya ce mata, "Idan da huwa za ki yi, ki je dining table, Ammi ta aiko mana da breakfast tun da sassafe." Ya Majid bai sake ce mata komai ba, ya ci gaba da aikinsa cikin nutsuwa. Ita kuma dole ta nufi dining ɗin ta ɗebi abincinta iya wanda za ta iya ci. Tana gama ci, ta sha suwan wata sannan ta dawo falon tana danna phone ɗinta. Ya Majid bai san da zamanta a cikin falon ba sai daga baya. Yana aikinsa ya buɗe baki ya ce mata, "Idan exam ɗinki ya fito, kina da ra'ayin ci gaba da karatu ko baki da ra'ayi, Hinat?" Ta zambura baki tare da jin haushin Majid kamar ta shaƙe masa wuya haka take ji. Ta ce, "Ina da ra'ayi mana." Hakan da ta yi ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba, tare da burgiya Majid. Ya yi mata wani sirtaccen kallo mai ɗauke da alamomin soyayya. Idanunsa sun kafe ta da kallon ƙauna, duk wani magudana na jijiyoyin jikinsa sai da suka amsa. Saboda tsananin ƙaunar da yake mata, daurewa kawai yake yana aikinsa. Domin idan yana ganin Hinat, har susucewa da ɗimaucewa yake tare da rasa nutsuwarsa saboda ƙaunarta. Ƙaunar da yake mata ya yi masa mugun dafi da kamu a cikin zuciyarsa. Ya ga mai jini da sassan gaɓoɓin jikinsa ya gauraye ko'ina a jiki. Hinat kuwa sai ci gaba da dandaninta take tana murmushi. Daga baya ta tashi tsam ta yi wucewarta zuwa ɗakinta. Rabi'a kuwa bayan ta shiga cikin motar su Kamal akan za su rage mata hanya za su kai ta gida. Nasir sai jan da yake da fira tana ba su amsa jefi-jefi cikin kunya. Kamar kotuni ya faɗa a tarkon santa, ji yake ƙaunanta na ƙara ninkuwa a zuciyarsa. Kallon soyayya ne kawai yake jifanta da shi, sun yi tafiya mai ɗan tsawo sannan ta yi musu kwatancen gidansu, ya yi faka motar. Da za su wuce Kamal ya yi ƙarfin hali cewa ta ba sa nambar wayarta. Suka yi exchanging number da yake ita ma Rahama farar ɗaya ta kamu da son Kamal. Kunya ce irin ta mata, shi yasa bata nuna masa komai a fiska ba. Suka yi sallama da juna, Rabi ta shige cikin gidansu yayin da su Kamal kuma suka ja motar su zuwa gida. Da rana, ya Majid ya shirya cikin tsadadden shaddar saburan kulo, an yi mata aikin farin zare, ya sanya takalmi da hula, duka farare, ya feshe jikinsa da turare. Ya fito daga cikin ɗakinsa, ya nufi ɗakin Hina da sallama. Ta amsa masa ciki-ciki ba don ranta ya so ba. Ita ma ta canza wasu kayan, shadda ce a jikinta wacce ta sha aiki sosai, tana kwance a saman gado. Ta yi kyawu sosai, ya Majid ya dube ta ya ce, "Zan fita yanzun nan, duk abin da kike buƙata akwai su a cikin kicin. Idan kuɗi kike buƙata, to ki ɗiba a cikin durowan ɗakina." Sai a lokacin da Hina ta ɗago da idanunta, ta sanya su a cikin idanun Majid, ta harare sa ƙasa-ƙasa, sannan ta ce, "Mm." Ya Majid yana ƙara jinjina mata akan wulaƙancinta da ƙyaluwa. Zuciyarsa juyawa kawai take yi, ya yi ficewarsa daga cikin ɗakin. Tsaki ta ja sannan ta ce, "Ɗan ƙarya, kowa zai ruɗa da wannan banzan kuɗin nasa? Zai gane bashi da wayo idan na fara shuka masa rashin mutunci." Wani tunani ne ya faɗo mata a rai, ta ɗauko wayarta tare da kiran lamban MB. Ai kuwa tana kira wayan ya shiga, da yake an canza mata layi. MB bai yi saurin ɗauka ba domin bai gane ko wace ce ba. Can da ya ga kiran is too much, ya ɗaga wayar cike da takama ya ce, "Hello, who is that?" Rahina ta yi gyaran murya ta ce, "Rahina ce MB, baka gane muryata ba ne?" MB ya yi doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Rahinat? Ya kike? A ina kika samu namba na? Ina mijinki yake ne? Za ki kira ni yanzu."
Hawayen takaici ne ya gangaro a idanun Hinat, ta sa hannu ta share sannan ta ce, "Ya fita yanzun nan, don Allah in bi kai haƙuri akan abin da ya faru. Na san ban kyauta wa zuciyarka ba, ni ma na san ba a son raina ba ne hakan ya faru. Ina son ka har abada domin kai ne rayuwata." It's okay Hinat, kar ki damu. Kin san abin da zaki yi min ki goge laifinki? A'a, sai ka faɗa, ina sauraron ka. Idan kina son in yafe miki, kada ki yarda lusar mijinki ya kusance ki. Sannan ki yi ta shuka masa rashin mutunci da wulakanci iri-iri daban-daban har sai ya sake ki. Idan kika yi min haka, kin gama min komai, kuma na yi miki alƙawarin zan aure ki idan ya sake ki. To sweetheart, zan yi yanda kace. Ka san ba na son sa, kai nake so. Good job. Ki yi duk yanda zaki ki kashe aurenki ba tare da ya san ki ya mace ba. Zan yi fiye da yanda kace. Da kyau my love, shi yasa nake ƙara son ki. Sai an jima ko? Bye. Sai an jima din. Bello ya katsa wayar, Hina ta ji sanyi sosai a zuciyarta da sauƙin damuwa. Bakin ciki da kuncin da take ciki ta ji ya ragu sosai. Abdulmajid da ya fita bai zarce ko ina ba sai katafaren gidan mahaifinsa. Ya danna hon, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Ya danna hancin motan cikin gidan, a bakin lot ya yi parking. Security ya zo ya buɗe masa ƙofar motan cikin girmamawa. Ya Majid ya fito daga cikin motar cikin nutsuwa da kasaita. Cikin gidan ya nufa kai tsaye ya shiga cikin falo. Da sallama a bakinsa ya iske su Ammi zaune, daga Abba da Ammi da Afra suna zaune suna hira cikin farin ciki da nishaɗi. Ya duka har ƙasa ya gaida iyayensa, suka amsa masa fuskar su ɗauke da annuri da farin ciki. Afra ta gaida shi, ya amsa mata yana murmushi. Abba ya ce, "Ya ka baro iyalinka?" "Lafiya ƙalau take," in ji Majid cikin kunya. Ammi ta fara da fara'a ta ce, "Sanya angwanci, ina fatan babu abin da kuke buƙata." Abdulmajid ya yi murmushi ya ce, "Babu abin da muke buƙata Ammi, mun gode. Sannan bayan da wata damuwa Amina, na zo ne kawai in gaida ku." Ya yi kyau matuƙa, Allah Ubangiji ya maka albarka, ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Amin amin mai Ammi. Haka suka ci gaba da firansu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya jima sosai a gidan sannan ya ce mata zai wuce zuwa gidan Anti Rahama ya gaida ta. Ammi ta basa sako ya kai wa Rahama da yaranta, ya amshi saƙon tare da fita daga cikin falon. Ya nufi parking lot ya buɗe motarsa ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Mai gadi ya buɗe masa gate ɗin before ma ya yi hon, ya ja motarsa tare da saisaita ta akan kwalta ya nufi hanyar zuwa gidan Anti Rahama. Da ya kai wani shago ya tsaya ya yi wasu Isan tsaraba sannan ya shiga cikin motar. Direct sai bakin gate ɗin gidan Anti Rahama ya danna hon da ƙarfi, mai gadi ya buɗe, ya danna motarsa cikin gidan. Sannan sai ya fito daga cikin motar, direct falo ya nufa, bakinsa ɗauke da sallama. Anti Rahama da ke zaune a cikin falon ta amsa masa, fiskarta a sake da walwala da farin ciki. Majid ya shigo ya zauna a saman kujera. Ya ce, "Anti, ya gida?" "Lafiya ƙalau Majid," cewar Anti Rahama tare da miƙewa tsaye ta shiga cikin kicin. A can ta haɗo masa coconut drink da dambun kifi a tare. Ta kawo ta ajiye a gabansa, ta ce, "Ya kabar amarya Hinat, ina fatan babu wata matsala." Majid ya sha coconut drink ɗin, ya ajiye cup ɗin saman tire, ya yi murmushi ya ce, "Tana lafiya ƙalau, ina Ihsan, 'yata, ina kuma Nazir?" Yanzu yanzu nan suka fita ita da babanta shopping, Nazir yana ɗaki yana bacci bayan ya gama rigima. Abdulmajid da Nisa ya ce, "Allah sarki, to ga wannan ki ajiye wa Ihsan, ki bata idan ta dawo." Ya mika mata ledan da ya shigo da ita cikin gidan. Ta amsa ta ce, "Su Ihsan suna godiya sosai, akwai maganar da nake so in yi maka." "Ina jin ki anti," cewar Abdulmajid. Anti Rahma ta numfasa ta ce, "Abin da zan gaya maka shine, ku zauna lafiya da matarka Majid. Sannan shi aure da kake ganin sa ibada ne. Akan fara sa da soyayya, amma da zaran an ɗaura auren dole mata da miji su yi haƙuri, juriya, uzuri, dauriya da kau da kai ga wasu abubuwa. Kaga kai namiji ne, ka fita hankali da hangen nesa, saboda haka kada ka yarda wani abu wanda bai dace ba ya shiga tsakaninku. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, domin Allah yana tare da masu haƙuri. Ita aljanna babu mai shiganta sai mai haƙuri. Idan kai duba da rayuwar duniyan nan guda nawa take, ka ji ƙanina? Ban da saurin fushi, ban da ɗaukan zafi sosai." Maganganunta sun sa jikin Majid ya yi sanyi matuƙa, ya dube ta ya ce da ƙyar. "Da yardan Allah anti, zan yi amfani da nasiharki, zan kula da Rahina domin ita ɗin amana ce a wurina. Muddin ina numfashi, zan ba ta farin ciki marar misaltuwa." Anti Rahama ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Na ji daɗin maganarka, Allah Ubangiji ya baka ikon riƙe ta da amana." "Amin amin," cewar Abdulmajid. Kuka suka je Nazir yana yi, anti ta tashi da sauri ta shige cikin ɗakinta, ba da jimawa ba ta fito da shi tana jijjiga shi alamar lallashi. Ta zauna a falon ta ce, "Baka ci dambun kifin da na kawo maka ba, ruwa kawai ka sha." "Bana jin yunwa shi yasa ban ci ba." Shigowar Ihsan da babanta ne ya dakatar da su daga firan da suke yi. Sallama Yazid yayi, wato baban Ihsan, suka amsa masa hannu ɗauke da manyan ledodi. Ihsan tana ganin Majid ta saki ledan hannunta, ta sheko da gudu ta rungume sa tana cewa, "Oyoyo, oyoyo uncle." Baban ya ɗauki ledan da ta ya ajiye su a gefe, ya zo ya ba Majid hannu suka yi musabaha ya ce, "Ango kana lafiya? Ya ka baro amaryar?" "Lafiya kalau nake, ita ma lafiyan ta kalau."
Baban Ihsan ya ce, "Masha Allah, haka ake son ji." Anti Rahama ta ce, "Sani da zuwa mai." Yawwa maman Ihsan ya nufi hanyar zuwa room ɗinsa domin ya yi wanka. Ihsan ta ce, "Uncle, yaushe za ka zo ka kai ni gidanka in ga amarya? Idan kuka gama hutun school, zan kai ki." Na gode my uncle, ina son ka. Ya sauke ta a jikinsa ya ce, "Ni ma haka my daughter." Anti Rahama ta ce, "Je ɗaki ki jira ni, yanzun nan in miki wanka ko?" To anti, cewar Ihsan da yake haka ta ji ana kiranta. Ta yi ficewarta da gudu, mace ta miƙe tsaye ce, "Da ƙyale ta kika yi ai, saboda ni yanzu yanzun nan zan wuce." Yanzu yanzun nan Majid, baka wani daɗe ba fa. Na jima ai, kin san ɗiyar mutane na baro cikin gida ita kaɗai. Anti Rahama ta ce, "Okay. Na gode sosai to, a gaida min ita." Ya ce mata to, tare da ajiye mata kuɗi masu yawa, ya fice daga cikin falon da sauri. Anti Rahama ta ɗauki kuɗin tana cewa, Majid baya taɓa gajiya da yin hidima ga 'yan uwa. Wai domin kada in yi masa maganar kyautan ta yi yawa shine ya fice wasa da sauri. Ya yi maka kyau ai. Ta nufi hanyar room ɗin mijinta, Nazir ɗauke a hannunta. Majid ya nufi wurin motarsa, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, ya ja motarsa cikin ƙwarewa da sabo. Rahinat a windon falo ta ga shigowar Majid da motarsa cikin gida. Ya faka a parking lot, ya fito ya nufi hanyar shigowa cikin falon. Da sauri ta bar falon ta koma room ɗinta. Yana shigowa room ɗinsa ya wuce kai tsaye domin ya tsarke kansa. Shower ya shiga ya faɗa bedroom ya jima sosai, sannan ya fito ya shafa lotion da turare, ya ɗauko jallabiya ya sanya. Sannan ya ja ƙofar ɗakinsa ya nufi ɗakin Hinat. Tana jin ya iso ƙofar, ta rufe idanunta kamar ta yi bacci. Majid ya yi sallama tare da shigowa, kallo ɗaya mata ya gane ba bacci ta yi ba. Ya dube ta yana nazari, sannan ya ce, "Rahinat, na dawo, ki buɗe idonki domin na san ba barci kike yi ba." Hinat ta tashi zaune cikin haushi ta haraisa ta ce, "Ni fa malam ka dame ni, ina ruwana da dawowanka ko rashin dawowarka gida. To yanzu da ka gaya min, gaya min, me kake so in yi maka?" Abdulmajid ya ce, "Babu abin da zaki min, gani ne ke matata ce, saboda na gaya miki na dawo ai ba laifi ba ne. Laifi ne, saboda na sanar da kai ka daina shiga sabgata, ko ana so dole ne, ko kuma ana abu dole ne. Na gaya maka ba na son ka, ba na son ka, amma ka zo kana takura rayuwata da shishshige min, ba a so dole ya Majid, domin haka ka ba zuciyarka haƙuri." Haka nan ya ci kalamanta tamkar an watsa masa tafasasshen ruwa a jikinsa. Ya ji tamkar an danna masa ƙarfi a cikin zuciyarsa. Wani abu yake ji ya tokare masa ƙirji saboda tsantsan bakin ciki da takaici. Ya dube ta cikin sanyin jiki da sanyin murya ya ce, "Na ji ba kya so na Hinat, amma ai na gaya miki tuntuni. Hakkina ne in kula da ke saboda ke ɗin amana ce a gare ni kuma matata. Domin haka ba zan taɓa fita a sabgarki ba." Ai kuwa nan da nan ta harzuka ta hasala sosai ta ce, "Kada ka fita daga sabgata ɗin, wallahi komai nacinka ba za ka taɓa samun abin da kake so a gare ni ba. Mu zuba mu gani ni da kai a cikin gidan nan, waye zai gaji ya rusuna wa ɗan uwansa? Mutum a ce kullum ana yi masa wulakanci amma baya fushi kamar wanda bashi da zuciya." Yes, ba da zuciya kuma ba na fushi muddin akan son ki na Hinat. Kada ki manta da wannan kalmar, ina son ki, ina son ki, ina son ki sosai. Zan ci gaba da son ki har abada. Ke ce zuciyata da rayuwata. Fitar da son ki abu ne mai matuƙar wahala a cikin zuciyar Abdulmajid, saboda kin zamo jinin jikina. Sannan kuma fitilar rayuwata ce ke matata. Yana kai ƙarshen maganan nan yayi ficewarsa daga cikin room ɗin. Na ce maka bana son ka, shine domin rashin zuciya ka zo kana ta damuna da kalmar kana sona kana sona. Wallahi ba zai yiwu ba, ni idan ba don tsoron su daɗi ba da nake ji da tuni na jima da kashe wannan auren na huta. Cewar Hina cikin tsanar Majid da matuƙar takaicinsa. Bayan Kamal da Rabia sun yi exchanging number, sai ya zamana yana kira kullum kullum suna waya. A sannu a sannu, shakuwa da soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, ta yanda ba su iya bacci idan ba su ji muryar junansu ba. Ƙauna ce suke nuna wa junansu, babu kama hannun yaro. Ganin sun aminta da yarda da juna, ya sa Kamal ya sanar da ita, ta gaya wa mahaifanta. Yana so zai turo iyayensa domin a tsaida maganan aure. Ta gaya wa mahaifiyarta ta samu mijin aure, ita kuma uwar ta sanar da baban Rabia. Ya yi murna sosai da jin wannan magana, da iyayen Kamal suka zo an tarbe su hannu bibbiyu. Cikin sakin fiska da karamci sun yi magana na fahimtar juna, sannan suka tsaida ranar auren nan da wata 5. Faruk ne zaune bayan ya gama biyan bukatansa da Rashida, ya yi wanka, ita ma ta yi wanka ta yi tsarki, sai kuka take tana cewa, "Faruk ka cuce ni, ka raba ni da abu mafi daraja da tsada a cikin rayuwata. Ka tambayi mahaifiyarka, auren sharaɗi aka yi mana ba domin ka mayar da ni sex machine ɗinka ba." Faruk ya harare ta tare da jan mugun tsaki, ya ce mata, "Maganar banza, ke a tunaninki zan zuba miki ido in dinga kallon ki ne kamar hoto? Ni cikakken namiji ne mai lafiya, ba zan iya haƙura ina kallon ki ba, ba tare da na biya buƙatata ba, sannan a cikin auratayya babu cuta babu cutarwa, hakkina kawai na amsa." Rashida ta ɗago kanta ta kalle sa da jajayen idanunta. Bacin rai da tsanan Faruk sun bayyana ƙarara akan fuskanta. Ta ce, "Akwai cutarwa domin ka cuce ni ka ci amanata, ba zan taɓa yafe maka zalunta ta da kai ba."
Shin tsohuwar uwarka Karima bata gaya maka ba domin ina son ka na aure ka ba? Kai saboda baka da ganuwa kwakwalwan kifi ne gare ka Faruk? To ka sani duk abin da ya biyo baya kar ka ga laifina. Ke yar iska mara tarbiyya, kada ki kuskura ki zage ni don ubanki. Dama baki gaji mutunci ya tarbiyya ba. Rashin kunya kawai kika gada gun shegiyar munafukar uwarki. Sannan Murja ce tsohuwar banza ma kira, kin ji? Wallahi ba uwata bace tsohuwar banza ba, Karima ce munafuka a zarukar mace. Bata karasa maganar take son faɗa ba, Faruk ya kwashe ta da wasu yitattun maruka guda huɗu a jere masu rai da lafiya. Ta hantsilo saman kujerar take zaune tare da fasa wani razananniyan ƙara da ƙarfi. Jinta da ganinta suka ɗauke na wucin gadi, ta faɗa wata duniyar tare da fita cikin hayyacinta. Nan da nan, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Shegiya, don ubanki gobe ki ƙara zagina da yi min rashin kunya ki gani. Wallahi in yi miki ɗan banzan duka, babu mai cetonki a cikin gidan nan. Da ke a tunaninki domin Allah nake so na aure ki, ko domin ina son ki ne yasa na aure ki? Idan kin ɗauka haka ne, kin yi babban kuskure a rayuwanki. Na aure ki ne domin in more wa rayuwata da ke, in cimma wani babban buri nawa. Saboda haka, daga yau zaki dinga ganin masifa da ƙoba a rayuwanki. Baki da wani amfani illa in biya buƙata ta rage. Banza jaka mara tarbiyya da kunya." Yana kawo ƙarshen maganar sa ya sa kafarsa ya yi mata wani mugun shuri a ciki. Wanda dalilin hakan ya sa ta buga wani gigitaccen ƙara da ƙuwa mai ƙarfi. Ya sa ƙafa ya yi wucewarsa ko juyowa bai yi ba, balle ya tausaya wa rayuwar Rashida. Kuka take yi sosai na bakin ciki da takaici, wani irin zogi da raɗaɗin ciwo take ji a inda ya mare ta. Ga hannunsa ya fito ƙoro-ƙoro a fuskanta, jini ya taru wurin ya yi jajajir. Ci gaba ta yi da kukan cikin kunci da nadama tana cewa, "Na shiga uku ne Rashida, mama ta kawo ni mahallaka inda za a kashe ni da raina. Ashe dama ba domin Allah ya aure ni ba, ashe dama yana da wata manufa a kaina. Hakika na kawo kaina gidan mutuwata, mama kin cuce ni, sai da muka yi sharɗi akan babu takura bille tilastawa, amma Hajiya Karima ta nuna ta amince, ta nuna wa mahaifiyata ɗanta bayi da matsala, ashe munafurci ne. Ban yafe mata ba, sai Allah ya yi min sakayya akan ki Karima." Haka dai Rashida ta ci gaba da zubda hawayen bakin ciki da kunci, wani irin raɗaɗi take ji da ɗaci a cikin zuciyarta, ga wani abu da ya tokare mata ƙirji, yana bata wahala. Ya Salim da Zara soyayya suke bugawa mai matuƙar burgewa, zaman su zama ne na fahimtar juna da ƙaunar juna fiye da zaton ɗan adam. Kowannensu yana ƙoƙari wajen ganin ya faranta ran abokin zamansa, yana ba ta matuƙar kulawa tare da nuna mata soyayyar gaskiya. Zara tana tarairayan Ya Salim da ba su kulawa, tattali, biyayya, girmamawa fiye da misali. Ya Salim ne zaune saman kushin yana kallo, Zara kwanci saman kafaɗunsa, tana masa shagwaba da sakarci, shi kuma sai biye mata yake yana shafar kanta. Dubansa ta yi tana shagwaba fuska ta ce, "Hubbi, yaushe zaka kai ni gidan Rahina? So nake in ganta." Yayi mata kallon so da ƙauna ya ce, "Haba baby, duka yaushe aka yi auren mu da zan bari ki fara fita yawo?" Ta zumbura baki cike da sagarci ta ce, "Ai ba yawo ba ne, ziyara zan kai mata domin in sada zumunci." Ta so ta basa dariya amma ya gimtsa dariyarsa ya ce, "Ke da fara fita yanzu sai kin yi wata 2, kuma kin san wani abu? Majid yana da masifaffen kishi, baya son a katse musu jin daɗin amarcin su. Na san idan ya kina neman takura musu zai iya koro ki zuwa gidanki." Ta yi murmushi mai ƙayatar da fuskar ta ce, "Cap, wallahi ba zan yarda da wayanka ba Hubbi. Ashe dama Majid yana da kishi haka? Ai kuwa shida za ta sha fama. Ai ba ita kaɗai ba za ta sha fama ba, har da ke, domin ko ni ba baya burin masifaffen kishi akan matata, ba na jin has. Ka ce ina da aiki a gabana Hubbi, babba ma kuwa baby." Yana dariya sosai a zuciyarsa. Haka nan suka ci gaba da hiransu cike da tsananin ƙaunar juna da wasa da zolayan juna, tare da musanyen kalamai masu daɗi sosai. Rahina ce yake dafa indomi a cikin kicin, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kai kawo kawai take yi a ciki. Kayan da ta saka sun yi matuƙar yi mata kyau tare da ƙara bayyanar da tsantsar kyawun surarta a ciki. Riga da siket ne ta saka na 'yan kanti, sai ƙamshin turare da na girki da ya gauraye wuri ɗaya ya ba da wani ƙamshi na daban. Majid ne ya fito zai kifta ta wajen, amma da ya tsinkayo Hinat ya zo bakin ƙofar kicin ɗin ya yi tsayuwarsa. Kyakkyawar suranta yake kallo tare da jin wani abu yana yawo a cikin jikinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.